Balaraba Aliyu Madugu. Ina cikin ɗaya daga Presidential Campaign Committee 2019, kuma ni ce National Coordinator na Osinbajo Allied Support Group 2023 a Nigeria. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A kullum duk abin da muke a siyasance, mun yi siyasa 2015, mun muka kafa APC, mun yi 2019, yanzu ma a gobe muna cikinta, muna kan noma, ba mu ƙare shuka ba. To ba abin da na ji daɗi kamar da muka kafa ƙungiyarmu a 2022, a 2020, August 2022, ban taɓa manta ba, muka zauna muka yi tsare-tsarenta, muka ba juna aiki, muka tafi muka dinga mobilization a local government da ƙauyuka. A jiya a aikin da muka yi a 36 state, Abuja 37, a jiya iya Kano kaɗan da muka kirawo daga ciki, ba duka ba, a yanda suka fito suka mana goyon baya. To a tallar da muke da gaya musu ra'ayin da muke ciki, ba kuɗi muke ba su ba, ba kuɗi muka ba su ba wallahi. To yadda muka san sun ansa, wasu matan aure ne, wasu da suke zaune a ƙauyuka, muka ba su haƙuri saboda nisa, taron an zo an sa a Kano ne. To amma a yadda jama'a duniya ta gani a jiya matan da na tara, alhamdulillahi, a Kano dai na san Osinbajo ya karɓi insha Allah, kuma Najeriya ga baki ɗaya in Allah yarda. Mu roƙon da muke wa Muhammadu Buhari, muna roƙonsa da muryar matan Arewa a siyasance, an ban mu a baya a siyasa, a taimaka mana, a taimaka mana in mun kafa gwamnati a cikinmu a dinga ɗaukar wanda za su riƙe gurbin mata, mace ɗaya a ɗauka a bata, domin san matan da suke zone ɗinta ko jiharta, mun san Allah ya yarda za mu share hawayenmu.